Aminu Ibrahim Maigari, wanda lauya ne kuma yana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar ceton al'umma, haka kuma yana ɗaya daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Barista, gashi mun same ka. Idan za mu iya tunawa, a kwanakin baya mun same ka bayan kotu ta yi hukunci na ƙarar da aka kai dangane da zaɓen gwamna na jihar Katsina, kuma a lokacin ka ba da ababuwan da kake tunani a kai da kuma abin da ke iya faruwa. A lokacin zan iya tunawa har ka yi mana bayani cewa bisa ga hujjojin da ita matai ta hiddo, idan jam'iyyar PDP da ke ƙara ta ɗaukaka ƙara tana iya nasara. To mun zo yanzu kuma mu ƙara jin da yake bincike ne, ko akwai wasu ababuwa da za ka iya bayyana mana dangane da wannan, ko ka ƙara nazarin wani abu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Na ji tambayoyin da kai, amma na so ka ida. Na ce gaskiya ne, na ce in PDP ta ɗaukaka ƙara za ta yi nasara. Amma ina son kusan matsayina fa. Matsayina ni lauya ne, ɗan APC ne, kuma mai kare hakkin bil'adama, kuma constitutional lawyer ne. Lauya ne na tsarin mulki wanda ya karanci tsarin mulki, ya fahimce shi, yake aiki da shi. So na faɗi haka, kuma na faɗi dalilan da yasa na faɗi haka. To na sa za ta man tambaya ka ce, to gashi an yi appeal har ana ganin za a zauna ran Talata, me nake gani? Kaga shine zan ma magana, sai in gaya ma ai ba sai na faɗi ma abin da nike gani ba, saboda abubuwa sun bijiro wanda suka tabbatar da abin da nike cewa. Tunda an duk ƙasar nan yanzu maganar da ake, wasu sun je sun kai ma wannan mai shari'a, matan nan da ta yanke hukunci ta ce tabbas a rushe zaɓen Masari kuma kai ya ƙara tsaya zaɓe. Yanzu duk maganganun da ke zagaya Najeriya, an ce wasu sun je sun bata cin hanci, sun ƙoƙari kai su bata cin hanci don sun bata kuɗi dala 193,700, wanda da ta ɗauke su ta kai su ga hukumar tsaron ƙasa, wato SSDSS, ta kai masu kuma sun ansa, sun ba ta rasidi, ta faɗi wanda suka ba. Ga yadda majiya mu take, da muka ji wannan, mu 'yan ceton al'umma mun kafa mutanenmu, mun shiga cikin ko'ina, mun shiga judiciary, wato wajen masu shari'a, mun shiga siyasu, mun shiga duk inda fanni yake don mu gano wannan magana. To mun gane tabbas ne wannan matar wasu mutane sun je sun bata cin hanci don kada ta karanta wannan judgment nata. Ta zo kuma ta karanta, kuma kun ga inda babu kashin cewa in aka yi za a yi nasara, da ba abin da zai sa wasu su je su ba ta kuɗi don kadda faɗi wannan. To wannan abin da mu muke nema yanzu mu gane, muke bincike, kaga ta kai kuɗin nan DSS, an ga mana an kama wasu mutane amma an ba da su beli. Sannan kuma sauran alkalan, wasu majiya sun ce wasu ma su ma an ba su, amma ba mu da tabbas, muna bincike ne mu tabbatar. Dan wasu, wani ma mai shari'a an ce garin su aka bi shi aka kai mai kuɗin. To wannan duk ba mu da tabbas, amma bincike muke kuma za mu gano kuma za mu gaya ma jama'a. Saboda haka abun takaici mu wannan bincike da muke yi da muka
Barista, kafin kai nisa, ka ce wasu sun je sun kai mata kuɗi kuma an kama wasu. Wasu nan da kake magana mutane ba za su fahimce ka ba, su waye ne su?
Ba zan faɗi ba, tunda kai ɗan jarida ne. A'a, ka bari mana magana ta tako. Ai ba za ka tursasa ni in yi abin da abin nan ba. Na san abin da nake. Tunda na ce ma wasu, kuma maganan nan ta shiga duniya, kai ma kana da labarin ko. Saboda haka wanda zai gane ya gane, wanda ba zai gane ba ya bari. Amma ni abin da nake so in nuna ma, ai ban da tabbas da zan ce wane ne. Bincike muke yi, mun je wuraren nan, ba su gaya mana ko su wane ne ba. Sun ce sun kama mutum biyu, an ba da su beli. To ni sai in ɗauko ka in ce kai ne? Kaga dole sai na tabbatar da, amma an yi wannan tabbas ne. Kuma mutanen nan daga Katsina suke, amma ban san ko su waye ba. Muna bincike, za mu gano. Wasu sun ce wasu akwai ɗan kasuwa ciki, akwai ɗan gwamnati, akwai ɗan me, duk maganganu ne wanda ni ban bincike na bai kai ni in tabbatar da haka ne. Amma tabbas an kai mata cin hanci kar ta karanta wannan judgment ɗin. Kuma.
Ta karanta kuma ta kai kuɗin da aka bata cin hanci. To abin da ke bamu mamaki, ni na ce ma ɗan APC ne, gwamnatin aƙida muke tsammani Buhari ke tafiyar da ita. Wannan abin ya faru ba mu ji ya ce komi ba, ba a yi ma mutanen nan komi ba. Sannan ga shari'a nan gaba ta ɗaukaka ƙara. To shi ne waɗannan abubuwa da muke cikin bincike a kansu. Yanzu kaga akwai wata majiya da jiya ta zo mana wanda muke ita ma ta zama dole mu bincika ta, cewa har su waɗannan alƙalan ɗaukaka ƙara ga su nan ana masu bibito ne, ana neman su ma a gansu a basu kuɗi. Kaga duk wani abu ne wanda sai mun bincika mun tabbatar da shi. Amma wannan abun tabbas ne an bada wannan kuɗi, don mu ƙungiyar mu ma ta samo rasidin da DSS ta ba matan nan, ta samo shi ƙungiyar mu, kuma ana can ana bincike mun kwamfani, eh haka ne rasidin. To menene za a yi akan waɗannan mutane da suke neman su gurɓata abin nan? Ni lauya ne, ba zan ji daɗi ba a ce ma'aikatar shari'a wadda ita ce talaka zai dogara a hiddo mai hakkin shi, a ce ita ake wannan kace na ce da su, a ce ana ba su kuɗi su yanke hukunci. Kaga abin takaici ne. Ni a lauya ina lauya, tunda in haka ne ashe talaka yaban ma zuwa kotu, ko talaka ya ba tsaya zaɓe, in ka tsaya mai kuɗi zai zo ya ba da kuɗi shi kenan a kore ka shi ya hau, ko wani nashi ya hau. Mu abin da ke mana takaici kenan, kuma shine muke so kuma 'yan jarida ku ɗauko wannan salon ku yi bincike. Problem naku na yanzu ba ku bincike ku gano abubuwa da kanku, sai dai ku zo a gaya maku. Ya kamata kuma ku shiga cikin wannan binciken, da wannan yaƙi ne kamata ya yi na ƙasa. Don in yanzu aka ce shari'a ta ɓaci a wannan aka matsayin nan, to zan ce ƙasar nan ta lalace kwata-kwata. Saboda kaga ba abin da za a yi, talaka bai da abin da zai iya yi, talaka bai iya tsaya zaɓe. In ya tsaya zaɓe ya ci, aka kai shi ƙara a bada kuɗi a rushe zaɓen shi. In ma can kotun zai ci, a bada kuɗi a hana. To duk wannan shine wanda abin takaici wanda ƙungiyar mu ta kare hakkin bil'adama muke bincike. Inda yanzu an gaya mana sunan mutanen, to da mun faɗi ko suwa ne, ai ba tsoron kowa muke ba, za mu faɗi. To amma ba gaya maka ba. Kaga mu ba za mu bi hasashe ba, ina lauya ba zan bi hasashe ba, sai tabbas. Ka fahimce ni? Amma tabbas ɗin da nake gama, mun samo rasidi, lalle an ba da wannan cin hancin, shine tabbas ɗin.
Kuna da rasidi kenan?
Muna da rasidin.
To menene ille yin haka a dokar ƙasa?
To ai ka sani, na sani, wancan ya sani. In mutum ya bada cin hanci, menene matsayin shi? Me Buhari yake yi? Me yace ya ɗauka gaba zai hana? Me yace zai hana? Cin hanci ko? To shi kenan, sai kuma wasu su magana cin hanci sai a ƙyale su. In Buhari da gaske yake, ai mu ya kamo mutanen nan, an gaya mana kuma ko su wane ne, kuma an gaya mana ga hukuncin da za a yi masu ko ga matakin da za a ɗauka a kansu tun kafin a je wancan shari'a ta ɗaukaka ƙara. Ka fahimce ni? So ka gani wani abu ne wanda ya shafi ƙasa duka gaba ɗaya, ba maganar Katsina State ba ce, ga maganar hukumar shari'a ce. Muna ganin matsayinta za ta zudda matsayinta na kare hakkin talaka, na kare ma talaka yancin shi, za ta koma kamar kasuwanci ne. In dai irin wannan abun na faruwa, in ka ɗauki yawan kuɗin wanda aka bada ya kai wajen miliyan 70.
Kuɗin Najeriya.
Kuɗin Najeriya, yi naira miliyan 70. Ka gani? Idan me za a riƙa irin wannan? So ka gani yanzu ga wancan shari'a za a yi ta Talata. To ita kuma sai mu saurara mu gaya za. Don da dama wasu sun yi bibito ne suna ta watsa labaran cewa su ma an je Kano an zauna da wani cikinsu masu shari'a da sauransu, wanda mu ba mu da tabbas sai mun bincika. Ka fahimce ni? To duk irin wannan in ana yi, kaga dole hankalin mu ya tashi. Wannan shine matsayin da ƙungiyar mu take akan wannan.
To barista, a matsayinka na lauya ko masanin shari'a, ya kake ganin wannan abu zai kawo cikas ga harkokin shari'a, musamman ta fuskar yaƙi da cin hanci da rashawa?
Ban gane ba.
Ya kake ganin irin wannan ana baiwa ainihin alƙalai cin hanci?
Wannan ne ya bayyana, ila akwai da yawa waɗanda ba su bayyana ba.
Kuma
Kuma lokacin da ake cewa ana yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ana baiwa ne su masu shari'a irin waɗannan kuɗaɗe, ila ta ƙarƙashin ƙasa, wasu da yawa ma ba a sani ba, an yanke hukunci bisa ga irin wannan bai da cin hanci. Ya kake ganin wani abu zai illa ga ainihin su ainihin al'ummar ƙasa da kuma ainihin ɓangaren shari'a?
Ina jin baka ji abin da na ce ba. Ai duk wannan maganar na sa ta ciki. Na ce abin takaici ne gare mu irin wannan abun na faruwa, kuma ma ya faru ga ma'aikatar shari'a, inda talaka nan su ne baya goya marayu, su za su taimaka ma talaka in wani azzalimi ya amfani da ofis ɗin shi, ko ya amfani da ƙarfin shi, ko ya amfani da kuɗin shi ya zalunce su. Ma'aikatar shari'a, kotu, ita ake tunanin za ta ɓato wa wannan marayan mara uba, ta an so mai hakkin shi. To an ce su ne ma yanzu ake ba kuɗi. To ai na nuna tun baya, in ka ji ba za ka ji na faɗi, na ce gaskiya akwai takaici. Shi yasa ƙungiyar mu, mu lauyoyi ne, abin muna da takaici kan abin, kuma muna kira ga gwamnati ta ɗau mataki, tunda gwamnatin nan ta ce ita za ta hana cin hanci da rashawa, kuma ta kama wasu mutane a irin wannan. Don su waɗannan ba za a kama su ba?
To yanzu wannan a matsayin me za a ɗauke shi? A matsayin zargi ko ainihin laifi da ya tabbata ko wani?
Na gaya maka akwai tabbas daga cikin wannan magana. Akwai wanda zargi ne ake bamu da hujja a kansu. Muna bincike mu tabbatar da hujja kafin mu yi magana kansu. Ai ban faɗi zargin da ake ba, amma akwai zarge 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 da na gaya ma. Har akwai wanda aka ce masu wannan kotun appeal din an gansu, wasu sun ce haka, amma ba mu da tabbas. Amma wannan abin da ya sa muke da tabbas, muna da rasidin da ta mai da kuɗin nan, kuma ga dalilin mai da kuɗin shi ne kawai.
To, barista, a gurguje dai, a ƙarshe dai tambayar da za mu shine ganin cewa tun farko bayan zaman tribunal an yi ka zo kayan bayani akan cewa ka tabbatar da cewa jam'iyyar PDP za ta iya nasara idan har ta ɗaukaka ƙara. To gashi yanzu har ana ganin ranar zaman ɗaukaka ƙarar zai fara, ya kake hangen nasara ga ita jam'iyyar da kake?
Yauwa, ai abin da muke magana kenan. To sai kuma ake ta ba mu tsoro, ka gane?
Tsoro kamar yaya?
Ana ta magana cewa ana ba masu shari'a kuɗi. Ai kaga abin tsoro ne. Ka fahimci abin da nake ni?
Na fahimce ka.
Tunda na dama akwai su abubuwa da yawa da ake ta zargi, har su waɗannan kotuna a fil ɗin an gansu, wanda na ce ma ba mu da tabbas, sai mun bincika. Kaga ai mu muna da shakku, to anya wannan shari'un za a yi su kan gaskiya ne ko koya? Shine wannan bayani.
To daga ƙarshe, ko akwai wani kira da za ka yi ko kuma fata?
Kira, ina ganin duk bayanin da na yana da kira a ciki, tunda na nuna takaicinmu, na nuna kuma cewa wannan gwamnati ce wadda za ta hana cin hanci da rashawa, amma gashi inda za ta yi amfani da su a hukunta masu cin hanci da rashawa, ana nuna su ma ana neman a ɓata su wajen cin hanci da rashawa. Shi ne takaicinmu.